Dawwamar da shi a cikin ta ba. Shi kaga babu gatan da za a yi maka a nuna maka tauhidi. Mutane da yawa ba sa son magana akan tauhidi. Kuna magana ku ce kafiri, ku ce shirka, ku ce abin nan, bai san kuma wannan shine gatan ba. A gaya maka shirka ka guje ta, a gaya maka kafirci ka guje shi, a gaya maka tsantsar tauhidi ka rungume shi. Wannan shine gatan da za a yi maka. Duk malamin da ba zai gaya maka Allah, ba zai gaya maka tauhidi ba, wannan baya maka gata, baya son ka. Duk malamin da ba zai karantar da kai tauhidi ba a rayuwarsa, a rayuwarka, ba zai gaya maka abu kaza shirka ce ka guje shi, abu kaza kafirci ne ka guje shi, abu kaza sawa Allah kishiya ne ka guje shi, ko mun kankantarsa, shirka karama da babba, ta ɓoye da ta sarari. Duk malamin da zai gaya maka wannan shine yake son ka da dan Allah, shine yake son ka da zuci, shine yake son ka da rahmar Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa gargaɗi akan sha'anin shirka. Duk wani abin da za a zo masa da shi, ko da yabo ne ake masa, idan ya ji an shiga hurumin Ubangiji zai taka mutum birki, ba zai bar shi ba. Ce ai tunda masoyi ne kawai ka je kai tai shi masoyi ba matsala. A'a, ne sha'anin shirka ne. Wani ya ce ma sha Allahu wa shi'ta, Annabi ya ce aj'altani lillahi niddan, qul ma sha Allahu wahda. Idan Allah ya ga ya so ka so ko ya ga dama ka ga dama, to ce a'a, ni zaka sa kini ga Allah? Nabi ya fushi, ya sa ya kira wannan sanya wa Allah kishiya, wanda shine mafi girman laifi. Tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyu dhanbin a'zamu, ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Wana zunubi ne fi girma? Hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Wana zunubi ne fi girma? Ce ka sawa Allah kishiya alhalin shi ya halicce ka. Wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kan ku sawa Allah kishiya kuna sani. Duk wani abin da yake haƙƙin Allah ne a hirɗinka ko kusa ka danganta shi zuwa ga wani Allah ko ka ba ma wani ba Allah ba.